Siffa ta 13: Gaskiya da riƙon amana. Yana daga cikin siffofin shugaba gaskiya da riƙon amana. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa a cikin Suratun Nisa'i, tabbas Allah yana umartar ku da ku mayar da amana zuwa ma'abota ita. Dukiyar talakawa da rayukansu suna hannun jagora da kulawarsa. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya taɓa kammala sallah, sai aka ga yana tsallaka mutane yana sauri. Sai ya ce, wata dukiya ce ta musulmai ya tuna da ita, shine yake so ya rabe ta ba tare da ɓata lokaci ba. Baya halatta ga shugaba ya yi amfani da kuɗin talakawa da rayukansu inda bai dace ba. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa a hadisin da Bukhari da Muslim suka rawaito, dukkan ku masu kiwo ne, kuma za a tambaye ku akan abin da kuke kiwo. Idan shugaba ya ci dukiyar da aka bashi amana, ya shiga matsala mai girma. Annabi tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, tabbas za ku yi kwaɗayin shugabanci, madalla da abin da za a samu na darɓa, amma abin da zai biyo baya na hisabi ya munana. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa, kada sashen ku ya dinga cin dukiyar sashe. A lokacin da Umar ɗan Khattab yake khalifa, yakan sanya alkyabbar da aka yi ta da gashin akuya, an yi mata faci da fata. Anas ɗan Malik ya ce, na ga Umar ɗan Khattab a kafaɗar rigar shi akwai faci guda 14 saboda tsananin taka tsantsan da dukiyar talakawa. Wasu maruwaitan sun ce, Sayyidi Umar baya cin abinci sai bayan ya yi shela ya tabbatar da cewa duka talakawa sun ci abinci. Cikin Umar ya yi ƙara a shekarar da aka yi yunwa saboda yadda yake yawan shan tsinkakken mai. Sai ya sanya hannu ya tsikari cikinsa ya ce, babu abin da za ki samu banda wannan, muna so ne mutane su rayu.